Kamfanin mai na ƙasa ya tabbatar da cewa ya ƙara kuɗin litar man fetur a ƙasar nan. Bayanin hakan yana kunshe a cikin wata sanarwa wadda kamfanin ya wallafa a shafinsa na Twitter, inda ya ce ya yi ƙarin farashin man ne domin ya yi daidai da halin da ake ciki, inda ya roƙi afuwar al'ummar ƙasa akan wahalhalun da hakan zai iya haifarwa. Hakan da yana zuwa ne bayan sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cewa gwamnatinsa ta dakatar da tallafin a lokacin rantsar da shi. Tun bayan furucin da sabon shugaban ƙasar ya yi, aka fara ganin dogayen layuka a gidajen mai, a yayin da kowane gidan mai yake sayar da man nasa a farashi daban-daban. Ita ma ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta ƙasa Ipman ta fitar da sabon farashi da gidajen mai za su riƙa sayar da litar man a faɗin ƙasar nan. A cewar ƙungiyar, ta ɗauki matakin ne bayan kamfanin mai na ƙasa NNPC ya miƙa mata sabon farashin. Shugaban ƙungiyar reshen Arewa, Bashir Dan Malam, wanda ya tabbatar da ƙarin farashin man ga manema labaru, ya ce a yanzu farashin zai kama daga naira 500 zuwa 600. Tuntuni dai farashin man fetur ɗin ya tashi a sassa daban-daban na ƙasar nan bayan furucin sabon shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce tallafin man ya zo ƙarshe. An dai riƙa fuskantar dogayen layukan ababen hawa a gidajen mai, inda farashin lita ya riƙa tashi babu ƙaƙƙautawa. Shirin tallafin man fetur ɗin dai wani shiri ne tamkar tsaka mai wuya. Idan akwai shi, akwai sauƙin farashin mai, sai dai kuma akwai zirarewar tiriliyoyin kuɗaɗe wajen tafikar da shi. Tun ba yau ba 'yan Najeriya suke jin batun tallafin man fetur da irin turka-turkar da gwamnatoci daban-daban suka riƙa fama da ita akan janyewa ko kuma ci gaba da biyansa. Haka zalika ra'ayoyin masana akan fa'idojinsa ko kuma akasin hakan. Shin me ake nufi da tallafin man fetur? Tallafin man fetur dai wasu maƙudan kuɗaɗe ne waɗanda suka tasamma tiriliyoyin nerori wanda gwamnati take warewa wajen biyan kamfanonin mai sakamakon tacewa da kuma dakonsa daga waje zuwa cikin ƙasa. Yadda kuɗaɗen tallafin da gwamnati take biya zai rage tsadarsa ga al'ummar ƙasa, inda a waje ɗaya kuma shirye shi yana iya jawo ƙaruwar farashin daidai gwargwadon kuɗaɗen da aka tace tare da shigo da shi daga ƙasashen ƙetare. To sai dai kuma gwamnatoci da suka gabata sun sha sanya niyyar janye shi sakamakon la'akari da yawan ɗimbin kuɗaɗen da suke kashewa a kansa, inda suke ganin cewa kuɗaɗen za su fi amfani wajen wasu ayyukan ci gaban ƙasa da na more rayuwa ga talakawa, kamar samar da asibitoci, magunguna, samar da ruwan sha, hanyoyi, wutar lantarki da dai sauransu. Akwai wasu gwamnatocin ƙasar nan waɗanda suka yi niyyar cire tallafin man fetur ɗin, wanda tarihinsa ya faro tun daga shekarar 1970, amma abin ya ci tira saboda ko dai ƙoƙarin bin hikimomin da za a bi wajen cirewa ba tare da an fuskanci waɗansu matsaloli sosai ba, ko kuma saboda gudun ƙorafe-ƙorafe da makamantansu daga al'ummar ƙasa. Gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ta bayyana aniyar cire tallafin man a ranar 12 ga watan Janairu na shekara ta 2012, inda hakan ya jawo gagarumar zanga-zanga daga al'ummar ƙasa mai taken Occupy Nigeria. Ita ma gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi niyyar cire tallafin man, amma kuma ta ɗaga lokacin cirewar a cikin watan Afrilu na shekara ta 2023, inda ta bayar da dalilin ɗagawar akan cewa za ta ƙara yin wani kyakkyawan shiri tare da yin zaman tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan harkokin man fetur, haka zalika tuntuɓar sabuwar gwamnatin da za ta miƙa mulki a gare ta. Daga bisani dai sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda tun kafin zaɓensa ya bayyana aniyarsa ta janye tallafin man, ya nanata hakan a lokacin da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. A yayin da yake jawabi bayan rantsar da shi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa biyan tallafin man fetur a ƙasar nan ya zama tarihi, kasancewar kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu a kansa, inda ya bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta ci gaba da biyan maƙudan kuɗaɗen kamar yadda sauran gwamnatocin baya suka riƙa biya ba. A cewar sabon shugaban ƙasar, sun jinjina wa matakin da gwamnati mai barin gado ta ɗauka na kawar da biyan tallafin man fetur, wanda suka lura cewa wasu masu hannu da shuni ne kaɗai suka fi amfana da shi fiye da talakawan ƙasar nan, inda ya ce za a karkatar da kuɗaɗen da ake biya akan tallafin man wajen gudanar da wasu ayyuka na musamman da suka shafi ababen more rayuwa ga al'umma kamar ilimi, kiwon lafiya, ayyukan yi waɗanda za su inganta rayuwar miliyoyin 'yan Najeriya da dai sauransu. To sai dai a ranar Talata 30 ga watan Mayu na shekara ta 2023, kashe garin ranar da aka rantsar da shi, sabon shugaban ƙasar ya yi ƙarin haske dangane da kalaman nasa na cire tallafin man fetur ɗin a cikin wata sanarwa wadda masu taimaka masa akan harkokin yaɗa labaru suka fitar, inda sanarwar ta ce furucin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi dangane da kawo ƙarshen tallafin man fetur ɗin ba wani sabon abu bane wanda gwamnatin sa ta ƙirƙiro, amma ya sake nanata halin da ake ciki ne akan cewa ko a cikin kasafin kuɗin tallafin man fetur da gwamnatin tsohon shugaba mai barin gado Muhammadu Buhari ta tsara.
Ta amince da na rabin farkon shekara ne kawai. Wato hakan yana nufin cewa a ƙarshen watan Yuni na shekara ta 2023 gwamnatin tarayya za ta kasance ba ta da wani tanadin kuɗaɗe domin ci gaba da biyan tallafin man fetur a ƙasar nan. To sai dai kuma shugaban ƙungiyar ƙwadago Mr. Joe Ajaero ya ce tun da farko kamata ya a ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nemi sanin illolin irin abubuwan da za su biyo bayan cire tallafin man ga talakawan ƙasar nan kafin furta maganar. Mr. Joe Ajaero ya ce matsayin ƙungiyar ƙwadago a bayyane yake cewa idan har sabon shugaban ƙasar yana da kyakkyawan niyya a game da lamarin, kamata ya fara samar da wata madogara da al'ummar ƙasa za su karkata a kanta idan aka cire tallafin man. Shugaban na NLC ya bayyana waɗansu daga cikin abubuwan da ya ce kamata ya yi gwamnati ta yi su kafin ta bayyana cire tallafin man, waɗanda suka haɗar da gyara matatan man ƙasar nan guda huɗu, samar da kyakkyawan tsarin sufuri ga ma'aikata da dai sauran tanade-tanade. A waje ɗaya shi ma sakataren tsare-tsare na ƙungiyar, Comrade Nasir Kabir, ya ce sabon shugaban ƙasar ya yi hanzarin sanar da shirin cire tallafin man fetur ɗin ba tare da tuntuɓar masu ruwa da tsaki ba. Comrade Nasir Kabir ya yi nuni da cewa kamata ya yi kafin a janye tallafin man a fara samar da wutar lantarki, titina da makamantansu, kuma a raba talakawa da talauci a cikin ƙasa da dai sauransu. Ƙungiyar kwadagon dai ta yi iƙirarin cewa cikin sa'o'i kaɗan da sabon shugaban ƙasar ya sanar da cire tallafin man, al'ummar ƙasar nan suka tsinci kansu a cikin wani hali na tsaka mai wuya na fuskantar karanci da ƙaruwar farashin man fetur a wasu sassan ƙasar nan. Wasu mahukunta a ƙasar nan dai sun sha yin iƙirarin cewa wasu 'yan tsirarin mutane ne suke amfana da kuɗaɗen tallafin man fetur ɗin, don haka ya kamata a cire shi baki ɗaya. To.